Ma Nace Aliyu Harazimi. Nace Aliyu Harazimi. Nace Shehu namu Abul Fati. Nace Abdullahi Mai Kano. Nace Abdullahi Mai Kano. Nace wahadatul wujudi ne
muke nufi. Allah Allah ne, Allah Allah ne.
Nace wahadatul wujudi ne
muke nufi. Allah Allah ne, Allah Allah ne.
Farkon nan ma Allah ne, kuma ƙarshen nan ma Allah ne.
Allah Allah ne, Allah Allah ne.
Nace komai Allah ne, kuma kowa Allah ne.
Allah Allah ne, Allah Allah ne.
Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ke faruwa. Na cikin dalilin da yasa suke ta musun ba su yadda da karkasuwar tauhidi gida uku ba: tauhidul rububiyya, al-asma'u was sifatu, da kuma tauhidu al-uluhiyya. Wanda Shehu Ibrahim Inyass ya yadda da wannan a cikin tafsirin shi. In buƙata ta kama mu kawo a wani gurin, ya yadda da cewa tauhidin samar da halitta da buƙatar ta da ɗaukar nauyin kula da ita shine tauhidin rububiyya. Wannan kaɗai bai sa ka zama musulmi, dan kafiran Makka ma ba su zama musulmi da wannan ba. Ya faɗi wannan maganar. So yanzu na taɓa sawa, yanzu bari zan abin nan wannan. Ɗazu na ganin kamar jiya na ci karo da wani abu na ɗan anti a wanda suke kullum korewa cewa ba sa daga ciki, ba sa daga ciki, ɗan anti ba sa daga ciki. Bari mu gani, Allah ya sa na yi saving ɗin shi. Na ganin Allah ya sa na yi saving ɗin shi, dan ya kamata a ce na sauke shi daga waccan wayar zuwa wannan wayar. Gashi na gani lokacin da yake gabatar da program a Isha
Kare cikin fahimtar tarika wanda ya faɗa.
Na'am,
Wani daga cikinsu da ya bugo waya, abin da yake faɗa wa ɗan anti, matsalar kawai shine dan me ya fito ya bayyana, amma ba wai dan aƙidar ba haka take. Kuma zan ɗauko wani cikin tafsirin Shehu Ibrahim karanta cewa daga cikin fitina shine wali ya kai wani matsayi ya fito ya bayyana wa mutane wannan matsayi. So da ka bayyanawar ita ce matsala, ba wai aƙidar ba ce matsala a gurinsu. Amma ina so mutane su saurari wannan tattaunawa su ji abin da ya faru lokacin da ya zo Isha FM yake gabatar da program.
Kola. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To muna jin sunan ka daga
Na malam, barkan ku da ƙoƙari. Suna na Ridwan Holma.
To Malam Ridwan Walma, muna jin ka.
Sai dai muna maka barka da ƙoƙari.
Barka dai. Ma Ridwan, ka dawo?
Yawwa. Na'am shi. A Malam Muhammad, wato karatun gaba ɗayanta akan ilimin hakika ne, ko ilmul hakika ko ilmul batin, shine gaba ɗaya karatun, ko ba haka bane?
Haka.
Wadda Shehu Dan Anti ya yi bayani, yawa Shehu Dan Anti ya yi bayani menene ma'anan hakika a wurinsa.
Na'am.
96% ko 95 to 96% na abun da ya fahimta na shine ma'anan ilmul hakikati iri ɗaya ne da fahimta na, irin ɗaya ne da fahimtan ɗarikan Shehu Tijjani da failan Shehu Ibrahim.
To shi sauran 14 na fa ko 34 na?
Eh, bai fi 4% ko 5% ba ne kawai a cikin 100 inda ya saba, wadda muke da saɓani kaɗan. Shi kuma ba saɓani ba ne na wadda a ko misali za a abun nan za mu ce ko mun cire shi a ɗarikan ko fahimtar shi ne, kuma shi ya ce Allah ne ya sanar da shi, don haka mu bamu da ja. In aka je lahira Allah zai masa hukunci, in ƙarya yawa Allah, in gaskiya yawa Allah, mu bamu da ja a cikin wannan.
Amma ba ba fahimtar shi shi kadai ba, domin ya gwada mana kamar wannan na kare cikin tarika, wannan na kare cikin fahimtar tarika.
Abu na ɗaya, abu Na'am, Malam Muhammad.
Wanda ya faɗa wanda ya faɗa.
Na'am, ina so a gurguje. Na'am.
Na'am.
Na'am. Za mu yi magana ne, za mu tabbatar wa shi Mala a Shawi da sauran wayanda suke musa ilimin hakika din, yanzu za mu tabbatar kuma mu kalubalanci duk wanda yake babu ilimin hakika ya zo mu tattauna. A cikin Jawahirul Rasail na Shehu Ibrahim Inyas, juzi'i na 1, shafi na 43. Cewa yace wa iyyakum wa ishfa'a sirri, yace ina umurtanku da ku ɓoye sirri li ghairi ahlihi, ga wanda ba ahalinta ba. Fal wajibu, abun da yake wajibi, katmul asrari, ɓoye sirruka.
Wa izharu shari'atin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ku bayyana shari'an Annabi Muhammad. La yatimmu sirra illa kulli zi sikatin, fa sirra inda hiyarin nasi maktumun. Shehu ya ce ba kowa ke iya ɓoye sirri ba, saboda shi sirri gun zaɓaɓɓun mutane abun ɓoyewa ne. Abun da yasa na fara da wannan shine, muƙaddara abun da Shehu Dan Anti yake faɗa gaskiya ne, to kaga a nan ka kaddara ya saba umarnin Shehu Ibrahim kenan, kaga yana shigar da mutane ruɗu. Shehu Ibrahim ya ce zaɓaɓɓun mutane sirri abun a ce komai Allah ne, dan Allah wannan bare rikita hankalin mutane ba, to me ake bautawa? Sai ce ai mukami ya wuce bauta, in ka kai ya tsaya in karasa, in ka kai makamin fana'i to ka wuce maganan bauta.
In aka gaza bayani.
To dukka bayin kullu, dukka halittunsu bayin Allah ne, masu yin bauta ne. Wannan maganan in ka kai wannan mukamin, abin da Shehu Ibrahim yake so da kai mala Dan Anti shine ba ka fito ka bayyana ka kai ba, ka ɓoye shi, Allah ne ya san mukamin da kake ciki. Abu na farko ke.
Hamza Dogo yana.
Kun ji abin da yake faɗa, ya kawo maganan ɓoye sirri. Saboda laifin su Ɗan Anti sun fito sun bayyana sirrin da shi Shehu Ibrahim ya ce a ɓoye. Shi in an ce sun saba wa Shehu Ibrahim, sai mu ce eh sun yadda, dan ya ce a ɓoye suka bayyana. Amma ba wai dan wannan aƙidar ta kowa Allah ba ita bace aƙidar Inyas. Na yi rantsuwa da Allah ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Na ce na rantse da Allah, haƙiƙar su Ɗan Anti ita ce haƙiƙar su Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani.